عليه وآله وسلم. وبعد، يوم كمر كلهم الله سبحانه وتعالى ya sake dawo da mu wannan rana ta Juma'a 13 ga watan Safar 1436, wace ta daidai da 5 ga watan Disambar shekara ta 2014. Muna nan a cikin yardan Allah da sonsa da nufinsa da agajinsa da taimakonsa a cikin ci gaba da karatunmu na wannan littafi a ƙa'idu Shi'a Lisna Ashariya, su'alun wa jawab. A satin da ya wuce mun kwana a sahifa ko safha ta 116. Mun karanto daga cikin abin da muka karanto, muka ce yana daga cikin i'tiqadin malaman Shi'a, yana daga cikin i'tiqad, ƙudiri, abin da malaman Shi'a suka ƙudurta a zukatansu cewa mala'ikun Allah, iyazan billah, alaihi musallatu wassalam, sukan yi sa'insa su yi rikici. Idan suka yi fada, to Jibrilu alaihi salatu wassalam yakan sako ya ɗauki Aliyu radiyallahu an sai ya kai shi sama, shine alƙali wanda zai yi sulhu tsakanin mala'ikun Allah subhanahu wa ta'ala. Muka ce wannan maganan ta zo a cikin al-ikhtisas na Mufid, sahifa falle na 213, a cikin wannan wuri suka yi wannan magana. Kenan har muka ce da wannan za mu iya fahimta Aliyu radiyallahu an ya fi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam matsayi a wurin malaman Shi'a, saboda yana raye bai rasu ba a matsayin shi na annabin Allah. Amma in har maganan ta inganta, to ba a neme shi ya je ya sulhu ba, sai aka nemi Aliyu radiyallahu anhu. To yau za mu tashi a cikin sahaifa falle na 117, ma'tiqadu shuyukh shi'a fil iman bil rukn thalith wa huwa al iman bil kutub. Menene kudirin malaman Shi'a a cikin yin imani da rukuni na uku, shine kuma imani da littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar? Don kun san musulunci yana da rukunai guda biyar, imani na da rukunai guda shida. To rukunin imani na uku shine imani al-imanu bil kutub, imani da littattafai, Zabura, Injila, At-Taura, Al-Qur'ani, suhufi Ibrahim wa Musa. Malaman Shi'a sun yadda da waɗannan littattafan koko a'a suna da tsokaci game da waɗannan littattafai? Al-mas'alatul ula, mas'ala ta farko ƙarƙashin imani da littattafai. Yu'minu shuyukhu Shi'a, malaman Shi'a suna imani bi anna Allah subhanahu anzala kutuban ala a'immatihim, cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar wa da limamansu littattafai. Minha, daga cikin littattafan akwai mushafu Aliyin radiyallahu an, akwai Alƙur'ani na Aliyu. Aliyu ma sun ce Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar masa da nasa Alƙur'ani. To amma idan kai wannan magana sun ce maka haba, abinda ake nufi da mushaf littafi, abinda za a karanta. To har kullum kuma mu muna cewa alqarinatu tuhaddidu siyaq, dalili shine yake iya iyakance mana bayani mu gane, ko kuma a'a abinda ake nufin shi ake nufi ko ba shi ba. Domin da suka ce mushaf alqur'ani, da duniya ta yi musu ca, su suka ce a'a littafi ake magana. To amma a cikin nassin da ya zo yana nuni ne akan abin da ake nufi da wannan ƙur'ani ne. Muna fahimta? Qala shaykhuhum al-Khu'i, Khu'i ya ce, ɗaya daga cikin malamansu.
Inna wujuda mushafin li amiril mu'minin alaihi salam, lallai samun wani alqur'ani ga Aliyu radiyallahu anhu يغاير القرآن الموجود في ترتيب السور. شيء القرآن علي رضي الله عنه ya sha bamban da alƙur'anin da yake yanzu a wurin tsarin surori. Irin wannan magana mimma la yanbaghi shakku fi, shakku ma a cikin wannan magana bai ma kyautu ba. Kar ma kai shakku, Aliyu yana da Qur'ani radiyallahu an, tsarin surorin alqur'anin ya sha bamban da wannan alqur'ani. Wa tasalumul ulama'il a'lam, sannan miƙawar malamai zarata wuya da suka yi ga wannan magana ala wujudihi, akan wancan ƙur'anin yana nan, aghnana an takallufi li isbati, ya wadatar da mu daga barin ɗaura makanmu nauyi wurin ƙoƙarin tabbatar da alƙur'ani. Bi ma'ana, tunda an samu malaman shi'an sun yarda da cewa Aliyu radiyallahu an yana da nasa alƙur'ani, sun miƙa wuya sun saki, to mu ba mu da buƙatan mu yi ƙoƙarin tabbatar da wannan magana, domin yadda da malamansu da suka yi da wannan magana mu ta wadatar da mu wurin ƙoƙarin kafa hujja akan wannan magana. An fahimta? Wannan magana ta zuwa cikin albayan fi tafsir alquran, siyanatul qur'ani min at-tahrif, cikin babin kenan, sahifa falle na 223. Kaga kenan da wannan za mu fahimci 'yan shi'a malamansu suna da i'tiqadin Ali radiyallahu an yana da wani qur'ani nashi daban wanda ya sha bamban da wannan alqur'ani namu. Wa mimma ya'taqiduhu shuyukh shi'a, yana daga cikin abin da malaman shi'a suke i'tiqadi, suna yadda da shi, anna Jibrila kana yumli ala Ali radiyallahu anhu alquran, cewa Jibrilu alaihi salam shine yake faɗa wa Aliyu qur'anin sa, Aliyun kuma yana rubutawa radiyallahu anhu. Kaga qur'anin Aliyu ma ya zama mai kenan, ya zama wahayi kenan. Faftara ala Abi Abdullahi annahu qala wa hashah, sai suka kago suka jingina magana zuwa ga Abu Abdullah, wai ya ci bai kuma yiwuwa ya faɗi wannan magana. Da'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi Aliyan alaihi salam, wai annabi alaihi salatu wassalam ya kira Aliyu radiyallahu anhu, wa da'a bi daftar, annabi sai ya ce don Allah ku kawo mani fallan takarda. Fa'amla alaihi Rasulullahi sallallahu alaihi ma batna wa ughmi alaihi, annabi alaihi salam sai ya faɗa ma Aliyu cikin alqur'ani, ya faɗa masa cikin alqur'ani, wa ughmi alaihi, sai annabi ya yanke jiki ya suma sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Fa'amla alaihi Jibra'ilu zahra, shi ko Jibrilu alaihi salam sai ya zo ya yi ma Aliyu bayani, ya faɗa masa wajen alƙur'ani. Annabi ya karanto masa cikin alƙur'anin, sai ya yanke jiki ya suma alaihi salatu wasalam. Sai Jibrilu ya carab, sai shi ya biya wa Aliyu wajen alƙur'ani. Kaga annabi ya karanto ciki, Jibrilu ya karanta waje. Fantabaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi faqal, annabi sai ya farka daga wannan suma da yayi, sai ya ce man amla alaika hadha ya Ali, wane ne wanda ya karanta maka wannan abin da ka rubuta ya kai Ali? Faqal, sai annabi ya ce alaihi salatu wasalam, anta ya Rasulallah, ai kai ne ka gaya mu. Ma'ana abin da suke so su faɗa, kaga kaman ayazan billah suna so ce ɗimuwar annabi alaihi salatu wasalam ta kai ga ya ma aikata aikin da bai ma san shi yayi ba. Faqal, sai ya ce ana amlaitu alaika batna, ni ne na karanta maka cikin alqur'ani.
Wa Jibril amla alayka zahra, shi ko Jibrilu alaihi salam shine ya biya maka wajensa. Wa kana qur'anan yumla alaihi. A don haka wannan magana da annabi ya karanta masa, Jibrilu ma ya karanta, sai ya kasance alqur'ani ne wanda ake yi wa Aliyu wahayinsa. Wannan magana ta zuwa cikin al-ikhtisas, safha falle na 277. To idan ya zama na cewa ɗan shi'a ya ce maka a'a, abin da ake nufi da mushaf ai littafi ne ba ƙur'ani ba, to me ka wannan magana? Wa kana qur'anan yumla alai, ya kasance ƙur'ani ne wanda ake karanta wa Aliyu shi. Kaga da wannan za mu banci an ce mushaf ba wai ana nufin littafi ba ne. Wa in kana wannan akwai abin da malaman nahu ke cewa al'alam bil ghalaba, suna yakan zo ya rinjayi. Asalin alkitab, in kace alkitab me ma'anansa? Littafi. To amma duk mutumin da ya san nahu, in kace ja'a fil kitab, ya zo a cikin littafi, wannan wani littafi ne na Sibawaihi, ya zama abin da kace al'alam bil ghalaba, ya zo ya rinjaye. An fahimta? In kace almadina, asalin Madina menene? Birni ko? Amma kace sa usafiru ila almadina, ina ne hankalin mutane zai tafi? Zan yi tafiya zuwa Madina, ina hankali zai shi? Saudiya. Saboda ya zama al'alam bil ghalaba, suna ne wanda ya rinjaye. Don haka asalin mushaf abin da za a karanta fallan takarda, amma sai Qur'ani ya zo ya rinjaye. Da kace ba ni mushaf, me kake nufi? Alqur'ani. Saboda duk wani abu wanda littafi ne ba shi kake nufi ba, yanzu ga abin da aka sani. An fahimci wannan malamai? To don haka da an ce mushaf sai ce maka a'a, ma'ana ce ake nufi lugawi a wurin malaman lugha. To ba gaskiya ba ne, saboda gashi wannan yanki wa kana qur'anan yumla alai, abin da malaman shi'a suke nufi Aliyu yana da nasa alqur'anin wanda ya sha bamban da wannan. Na farko kenan. Abu na biyu, sama kaɗan mun karanto ya ce yughayiru alqur'ana almawjud fi tartib as-suwar. Shi alqur'anin sa ya sha bamban da wannan alqur'anin wurin tsarin surori. Asalin asur katanga, ana kiran sura sura ne saboda wannan in ka zo ta kaman katanga ce da wannan, wannan kana iya gane na shiga wannan sura. Alam tara anna Allah a'taka suratan tara kulla malkin dunaha yatazabzabu. Muna fahimta? Don haka ba wani abu da ke da sura sai mai a yanzu, sai alqur'ani. Ana fahimta wani magana? Don haka da ya ce nashi ƙur'anin ya sha bamban da tsarin surorin wannan alƙur'ani. Akwai wani littafi wanda ke da surori wanda ƙur'ani? To don haka ashe kenan kaga abin da ake nufi Aliyu su a wurin su yana da me? Alƙur'ani. Kuna fahimta? Wannan magana ta zo a cikin al-ikhtisas. Na biyu, kitabu Ali, banda mushaf, sannan kuma akwai wani littafi wai shi kitabu Ali, littafi ne na Aliyu radiyallahu anhu. Wa wasafahu mukharrifuhum bi annahu, maƙaryatan malaman shi'a sun siffanta littafin da cewa masalu fakhidir rajul matwi, shi wannan littafin kamar misalin cinyan mutum ne a naɗe, shi ma haka yake. Hadha wallahi khattahu aliyun alaihi salamu biyadi, wallahi Aliyu ne ya rubuta wannan littafi da hannunsa, wa imla'u rasulillah, kuma annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine wanda ya faɗa masa abin da zai rubuta. Shi wannan kitab ɗin ya sha bamban da mushaf. Ana fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Basairud Darajat al-Kubra, babun fil a'immati alaihi salam. Na uku, yana daga cikin i'tiqad, ƙudiri na malaman shi'a, mushafu Fatima. Ita ma Fatima radiyallahu anha tana da nata alqur'ani. A karatu kusan shekara ɗaya da ta wuce na zo muku da mushafu Fatima ɗin, na zo muku da shi na ɗaga. To nan magaba ta zo, suna yadda malaman shi'a cewa Fatima radiyallahu anha Tana da alqur'ani kamar yadda Aliyu shi ma yake da shi. Iftara, sun kago, ala Abi Abdullahi rahimahullahu annahu qala, wai Abu Abdullahi ya ce, wa hasha, bai yiwa kuma ya faɗi wannan magana. Wa khallafat Fatimatu mushafa, Fatima radiyallahu anha sai ta bar wani alqur'ani. Ma huwa qur'an? Shi dai karkace da shi alqur'ani, walakinahu kalamun min kalamillah, sai dai shi wannan littafi magana ce daga cikin maganganun Allah. Anzalahu alaiha, shi Allah ne subhanahu wa ta'ala ya saukan mata da shi. Imla'u rasulillah, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shine ya faɗa mata abin da za ta rubuta. Wa khattu aliyin alaihi salam, sannan kuma rubutun Aliyu ne radiyallahu anhu. To a nan nassin kawai in ka dube shi akwai tufka da warwara, domin kana karatun nassi ya kamata ya zanto akwai tadqiq, kana bibiyan abin. Fatima an ce radiyallahu anha ta bar mushaf alqur'ani, sai aka ce shi dai ba alqur'ani ba ne, amma kuma magana Allah ce. A magana Allah shi menene? Wa in ahadun min al-mushrikeen istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah. Kalam Allah shi ne menene? Alqur'ani. An fahimta? Sai ce maka shi dai ba qur'ani ba ne, amma magana ce ta Allah. To maganar Allah nan subhanahu wa ta'ala shine ya saukan mata. To da ya saukar, in an ce an saukar, annabi alaihi salatu wasalam in wahayi ya sauka, wa yake sauka masa da shi? Ana samu wani tafinta ne wanda Jibrilun zai gaya masa ya gaya wa annabi? Kai tsaye ake samu ko? To kuma da Allah ya saukar, kuma a'a, annabi ne alaihi salatu wassalam ya kuma gaya mata abin da aka yi. Ma'ana kenan kaman Allah ne ya aiko annabi wurinta sallallahu alaihi wasallam ya gaya mata ga abin da aka saukar zuwa gare ta. An fahimci wannan? To bayan ya faɗa kuma sai Aliyu radiyallahu anhu shine secretary ya dinga rubutawa ga abin da za a yi, ga abin da za a yi. Kaga wannan magana ce akwai tufka da warwara a cikinta. In dai magana Allah ce kai ɗaya take zuwa. Ana fahimta wannan? Kenan da wannan magana muna iya fahimtan a i'tiqadi kudirin malaman Shi'a, Fatima radiyallahu anha ita ma ana mata me kenan? Ana mata wahayi. Waftaro, malaman Shi'a sun kago suka ce mushafun fihi mislu qur'anikum. Kaji wata tufka da warwara. An ce qur'ani ne amma ma huwa bi qur'an, ba qur'ani ba ne. Nan kuma sai ce to qur'ani ne. Shi qur'anin akwai irin qur'anin nan naku a ciki, haza salasa marrat, yayi ukun alqur'anin nan naku. To kai tsaye dai abin da muke fahimta, ita ma Fatima tana da menene? Tana da alqur'ani. An fahimta? Wallahi ma fihi min qur'anikum harfun wahid. In jirawi na rantse maku da Allah, shi ƙur'anin Fatima radiyallahu anha ya yi ukun ƙur'anin ku, amma babu wani harafi guda ɗaya wanda ya yi daidai da irin naku alƙur'anin. Qal, rawi sai ce qult, sai ce hadha wallahi la'ilm, wallahi wannan wani ilimi ne sabo. Qal, sai ce innahu la'ilm, in ji Abu Abdullah, wallahi ilimi ne, wa ma huwa bidhak, amma ba dukan shi ba kenan. Ilimi ne na baka amma ba ma gaba ɗaya na buɗa ma ba, na da ɗan fincina ne na baka saboda gudun abin da zai kai ya kawo. Kenan kaga in ya buɗa masa, takadu samawati yatafattarna min wa tanshaqqu al-ardu wa takhiru al-jibalu hadd. Ana fahimta? Wannan magana ta zo a cikin Usulul Kafi, Kitab al-Hujj. Ta'arud, shin karo nasu. Malaman Shi'a sun manta, faftarau riwayatan taqul, suka kago wata riwaya da take cewa mushafu Fatimata alaihi salam, alqur'anin Fatima radiyallahu anha Ma fihi shay'un min kitabillah, babu wani abu guda ɗaya na littafin Allah a cikinsa subhanahu wa ta'ala. Wa innama huwa shay'un ulqiya alaiha, shi ɗin wani abu ne wanda aka yi mata jifa da shi ba'da mauti abiha, bayan rasuwan mahaifinta sallallahu alaihima wa ala auladihima. Allah ya daɗin tsira ga shi mahaifinta da ƴaƴayen nan nasu guda biyu, ya daɗin tsira da aminci. Tufka da warwaran da muke zuwa nan, kuna fahimtar karatun kuwa? An ce ƙur'anin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya bata alƙur'ani, amma shi ba alƙur'ani ba ne. Me aka yi masa? An saukar da shi. Wane ne ya gaya mata? Mahaifinta su sallah. Wa ya rubuta? To nan kuma an ce a'a, shi wani abu ne da aka bata bayan shi mahaifin baya nan a raye. A'a, to can kuma ka ce shi ne ya faɗa bayan bai rayen ya faɗa? Ko a'a, yana raye sannan kuma aka bata shi bayan ya rasu. To wannan fa ita ce shi'ar, waɗannan su ne 'yan shi'an, waɗancan kuma su ne malaman shi'a. Shi sa Tusi, ɗaya daga cikin malamansu mai Tahdhib al-Ahkam, ɗaya daga cikin jigajigan littafin shi'a, da ya ruɗe ya ruɗe ya ce wannan abu ne ya buwaye ni, shi yasa na rubuta wannan littafin dan ba za ka samu magana ɗaya da kakka ba a cikin wannan tafarki namu face sai ka samu maganganu bakwai suna cin karo da shi. In ka duba ruwatu shi'a za ka ga waɗannan maganganu, su Abu Basir, su Zurara bun A'yan, su Jabir bun Yazid al-Ju'fi, babu wani mutum wanda a cikinsu ba a ce kafiri ba ne. Amma kuma da kanshi sai ke cewa to abin mamaki, babu ɗaya daga cikin masu riwayoyin nan wanda ba a ce da shi zindiki ba ne ba, amma kuma duk su ne suka kawo riwayoyin da ke cikin littafan. Malamai kuna fahimta? Wa qala imamuhum al-akbar al-Khumaini sahib al-wasiyya al-akhira, ma abucin wasiya ta ƙarshe. Ku tuna mu mai mutu da shi akai muta'a muta'a ya ci. الحديث الآخر يقول فيه، hadisi na ƙarshe yana cewa a cikinsa, inna Jibra'il kana ya'ti ba'da wafatin nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Jibrilu alaihi salam ya kasance yakan zo bayan rasuwan annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam li Fatima bi anba'il ghaib, yakan zo wa Fatima da labaran gaibi, ya ce mata za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza. Fa yaqumu amirul mu'minin bi tadwiniha, shi amirul mu'minin Ali radiyallahu an sai ya tashi ya dinga rubuta waɗannan abubuwa. Wa hadha huwa mushafu Fatima, to wannan shine alqur'anin Fatima radiyallahu anha. To abin tambaya a nan, wannan qur'anin yana nan shin da ta kafin ta rasu ne ta binne abinta ya zama na babu wanda ya gansa? Ko a'a yana nan, in yana nan a ina yake? Sannan menene yasa ba a inda ake samun shi sai a wurin ku? Yanzu kai qur'anin nan naka, namu alqur'ani, ka gaya min wace ƙasa da wace ƙasa ce ake samun shi? Ko ina ana samu? Ka tabbatar? To me yasa nasu ba a samu sai a wurin su? Kuna fahimta malamai? Tanaqud, tufka da warwara. Iftara shaykhuhum al-Kulaini, wancan magana ta zo a cikin Kashful Asrar, sahifa falle na 143, alhadisu sani fil imama, min aina tanbu mu'taqadat al-awam. Iftara shaykhuhum al-Kulaini, Kulaini ya kago an Abi Basir, daga Abu Basir, an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam fi hadisin tawil, daga annabi a cikin wani hadisi mai tsawo. ثم أتى الوحي إلى النبي صلى الله عليه وآله فقال، sannan sai wahayi ya zo wurin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai wahayin ya ce sa'ala sa'ilun bi'azabin waqi', mai tambaya Yayi tambaya ga wata azaba mai aukuwa, shine An-Nadr ibn al-Haris la'natullahi alayhi, shine zai wannan tambaya kan wai azaban nan da kake magana, wa qalu rabbana ajjil lana qittana qabla yawm al-hisab. Ayoyi da yamma, wa yasta'jilunaka bil azab ولن يخلف الله وعده وإن يوما عند ربك كألف سنة مما تعدون. آيوي da yawa. إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم. Sau da yawa sun kasance فأسقط علينا كسفا من السماء إن كنت من الصادقين. Zo da azaba, zo mana da azaba. أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا. Shine ya zo wurin Annabi alaihi salatu wasalam yayi wannan tambaya. To wai sai wahayin ya ce lil kafirina bi wilayati aliyin laysa lahu dafi'. Ga duk wanda ya kafirce da imamancin Aliyu ba shi da mai garkuwa wanda zai kare shi gaban Allah subhanahu wa ta'ala. In Allah dhil ma'arij. Wannan azaba za ta sako ne daga Allah ma'abocin sama ko sammai. Qal, sai rawi ya ce, qultu, sai na ci, ja'altu fidak, ijabu basir, Allah ya maishe ni wanda zai zame maka kariya. Inna la naqra'uha hakaza, wallahi mu ba haka muke karanta ta ba. Faqal, sai shi Abu Abdullahi ya ce, hakaza wallahi nazala biha Jibril, ina rantsi maka da Allah haka Jibrilu alaihi salatu wasalam ya saukar da ita ala Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi. Wa hakaza huwa wallahi musbatun fi mushaf Fatima alaihi salam. Yadda kaji haka shi ma Qur'anin nan na Fatima wanda mahaifinta ne ya gaya mata abin da ya sauka bayan ya rasu, to wallahi ita ma nata Qur'anin haka yake. Kaga da wanda muke iya fahimta in an ce mushaf a wurin yan Shi'a Qur'ani suke nufi ko littafi? Qur'ani. Kaga kenan Fatima tana da Qur'ani, Ali yana da Qur'ani radiyallahu anhum. Wannan magana ta zo a cikin Ar-Rawda min al-Kafi. Muna fahimta malamai? Wa amma an kayfiyati nuzuli hadha al-mushaf, amma yadda wannan Qur'ani ya sauka, fa ilaykum maftarahu shuyukh shi'a. To gashi nan ku saurara ku ji abin da malaman Shi'a suka kago fil wasf daqiq, wurin siffantawa ta ƙarshe li mushaf Fatima radiyallahu anha al-maz'um. Za su siffanta yadda Qur'anin Fatima da suke riyawa ya sauka. Ga abin da suka ce an Abi Basir, an samo daga Abu Basir: sa'altu Aba Ja'far Muhammad ibn Ali an mushaf Fatima. Abu Basir ya ce na tambayi Abu Ja'far, shine Muhammad dan Ali, game da alqur'anin Fatima radiyallahu anha. Faqal, sai Abu Ja'far ya ce unzila alaiha ba'da mauti abiha. Alqur'ani an saukan mata ne bayan mahaifinta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya rasu. Qult, Abu Basir sai ya ce fa fihi shay'un min alqur'an? To nata alqur'anin akwai wani abu irin namu na alqur'ani? Fa qala, sai ce ma fihi shay'un min alqur'an, babu wani abu wanda ke cikin qur'anin ta wanda yayi daidai da naku alqur'ani. Qult, sai ni nace inji Abu Basir, fasifhu li, da Allah Abu Ja'far ka sifanta mani yaya qur'anin Fatima yake radiyallahu anha. Qal, sai ce daffatani min zibrijatain, wato ainihin gafaƙoƙi ne guda biyu na zinari, zibrij zinari, ala tulil wariq, wato akan tsawon alwarak takadda, wa arduhu hamrawain, da faɗinsa da tsawonsa jajaye ne kusurwa. Qult, sai nace ju'iltu fidak fasif li waraqa, da Allah ka sifanta mani takardunsa ya yake. Qal, sai ce waraquhu min durrin abyad, ai takardunsa wato na farin lu'lu'u ne. Qila la, sai aka ce da Qur'anin kun kawai Kasance, fakan, sai Qur'anin ya kasance. Wai shin da Fatima ita wace ce radiyallahu anha? Diyar annabi ce ko sallallahu alaihi wasallam ko? Shi a wurin wane ne? Sallallahu alaihi wasallam. To yadda hadisai suka tabbata, idan wahayi zai sauka masa sallallahu alaihi wasallam, ya kasance yana jibi, yana raurawa, idan yana kan dabba sai ta durƙusa. An fahimta? Shi ƙur'anin nan da aka saukar da shi, ce masa aka yi kun fayakun, kasance ya kasance, ko a'a sai an jijjiga annabin sallallahu alaihi wasallam. To ita na Fatima, saboda matsayinta har ma ta fi mahaifinta ma, shi ƙur'ani ce aka yi kasance fa kana, sai kasance. Kuna fahimta? Qult, sai rawi ya ce Abu Basir, sai na ci ju'iltu fidak fama fi, Allah ya maishe ni mai kariya gare ka. To me yayi wannan alqur'anin nata ya kunsa? Qal, sai ya ce fi khabaru ma kana wa khabaru ma yakunu ila yawm alqiyamah. A cikin sa akwai labarin abin da ya auku da labarin abin da zai auku har zuwa ran alqiyama. Wa fihi khabaru sama'i sama, a cikin sa akwai labarin sama sama. Wa adadu ma fi samawati min al mala'ika wa ghairu dhalik, a cikin sa akwai adadin abin da ke cikin sammai na mala'iku wa ghairi dhalik, da kuma wani abu ma daban. Wa adadu kulli man khalaqa Allahu mursalan wa ghaira mursal, da adadin waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta manzanni da waɗanda ba manzanni ba. Wa asma'uhum wa asma'u man ursila ilaihim, da sunayen manzannin da kuma sunayen waɗanda aka aiki manzannin zuwa gare su. Wa asma'u man kazzaba wa ajab, shi wannan littafin na Fatima ya ƙunshi sunayen waɗanda suka ƙaryata manzannin da kuma sunayen waɗanda suka ansa. Ban jin ko kuna fahimta ba. Shin shi wannan alƙur'anin akwai labarin waɗanda suka gabata gabanin zuwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko babu? Kamar irin labarin zuwa Annabi Musa, irin su Isa, su Dawud, Zakariya, annabi Nuh, Ibrahim, waɗannan duk ba sun gabata ba? To ita ma Qur'anin Fatima irin wannan duka akwai. An fahimta? Labarin waɗanda suka gabata da waɗanda suka ansa da waɗanda suka ƙaryata. Wa asma'u jami'i man khalaqa Allahu min almu'minina wal kafirin, da sunayen waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya halitta gaba ɗaya na mu'minai da kafirai. Kai yanzu akwai sunanka a cikin Qur'anin Fatima radiyallahu anha, sunanka na nan da na mahaifinka. An fahimta? Min al-awwalin wal akhirin, na farko da na ƙarshe. Wa asma'ul buldan, kai ba ma haka ba, har da sunayen su Karbala da Iraq da su Najd, duk yana cikin wannan Qur'ani na Fatima radiyallahu anha. Kaga ko a cikin Qur'ani ba na ji akwai sunan Iraki ko akwai Iraki na? To ita nata Qur'anin akwai, har da Najeriya ma akwai. An fahimta? Wa sifatu kulli baladin fi sharqil ardi wa gharbiha, da kuma sifan kowace ƙasa a gabashin duniya da kuma yammacinta. Wa adadu ma fiha min almu'minin, da adadin waɗanda suke cikin kowane ƙasa na mu'minai akwai a cikin alƙur'anin Fatima. A cikin alƙur'anin mu yanzu da yake gare mu akwai sunayen ƙasashe, akwai sunayen mu'minai da iyayensu. To ita nata akwai. Kaga da wannan ƙur'anin da nata wanne ne yafi wani kenan? Tunda shi ya ƙunshi abin da wannan bai da shi. An fahimta? Wa adadu ma fiha min almu'minin, da adadin waɗanda suke kowace ƙasa na mu'minai. Wa adadu ma fiha min alkafirin, da adadin waɗanda suke cikin kowace ƙasa na kafirai. Wa sifatu kulli man kadhab, da kuma siffan duk mutumin da ya ƙaryata akwai a cikin alƙur'anin Fatima. Wa sifatul quruni al-ula wa qasasuhum, da kuma sifofin alƙarnu na farko da kuma ƙisoshinsu. Ana cewa qisas, ana cewa Qasas, amma al-qasas shine afsa. Laqad kana fi qasasihim nahnu naqussu alayka ahsana al-qasas. Wa man waliya min at-tawaghit, da kuma Wanda ya jibinci al'amarin mutane na ɗagutai. Wa muddatu mulkihim wa adaduhum, da kuma adadin mulkin su da kuma adadin su. Wa asma'ul a'immati wa sifatuhum, da kuma sunayen a'imma da kuma sifofinsu. Duk yana cikin wannan Qur'ani. Wa ma yamliku kullu wahidin wahid, da kuma abin da kowanne daga cikin su ɗaya bayan ɗaya zai mallaka. Wa sifatu kibra'ihim, da kuma sifan ƙasaitarsu. Wa jami'u man taraddada fil adwa, da kuma dukkanin wanda ya kai ya komo a cikin kowane mataki. Duk wannan Qur'ani na Fatima radiyallahu anha ya kunshe shi. Qult, Abu Basir rawi sai ce sai na ci ja'altu fidak, Allah ya maishe ni garkuwa da kariya gare ka. Wa kamil adwar, shin matakan nan wai da Allah guda nawa ne? Qal, sai ya ce 50,000 am, ai shekaru 50,000 ne. Wa hiya sab'atu adwa, sannan matakai ne guda bakwai. Wa fihi asma'u jami'i ma khalaqa Allah wa ajaluhum, a cikin wannan littafi alqur'ani na Fatima akwai sunayen dukkanin halittar Allah da kuma ajalinsu. Wa sifatu ahli aljanna, akwai sifan mutanen aljanna, adadu man yadkhuluha, da kuma adadin wanda zai shiga. Duk fa qur'ani na Fatima shi ya tattara wannan. Adadu man yadkhulu an-nar, da adadin wanda za su shiga wuta, wanda kaga qur'anin mu nan shi bai kawo wannan ba. Ko bahasi ne kake bahas in kana bincike, ya zanto aka ce to kai tsokaci akan maganar littafin wani, ko kuma ka haɗa littafin wani da wani. Daga cikin abin da zaka kawo na misali annaqd, wanda zaka bi wancan littafi ka ce bai kaza ba, zaka zo ka ce ai daga ciki ga abin da yake, ga abin da yake, ga abin da yake faruwa, littafin wane da wane da wane ba su kawo kaza ba, don haka aibi ne ga wannan littafi. To littafin da ya fi bayani da wanda ya gajarta bayani, wanne ne zai fi amsuwa a wurin malamai? Wanda ya faɗaɗa bayani. To ƙur'anin da ya zo da gajartan bayani da wanda ya zo da tsawon bayani, don Allah wanne ne alƙur'ani? Wanda ya yalwata bayani. To kaga kenan ƙur'anin Fatima ya ɗaran ma ƙur'anin da mu musulmai muka yi riƙo da shi. Malamai muna fahimta? Malai yake cewa wa asma'u ha'ula'i wa ha'ula. To wannan yare ne irin da 'yan shi'a, da sunayen waɗannan da waɗancan, yare ne irin da 'yan shi'a. In ka jana awwalu da sani da salisu da rabi'u, an shigar da kai wani babu daban. Muna fahimta? Wa asma'u ha'ula'i wa ha'ula, da sunayen waɗannan da waɗancan, an shiga babu na taƙiyya. Wato kenan munafikai da kafirai, sahabbai kenan ake magana. Wa fihi ilmul qur'ani kama unzil, a cikin qur'anin Fatima akwai ilimin qur'ani kamar yadda aka saukar. Wa ilmu taurati kama unzilat, akwai ilimin at-taura kamar yadda aka saukar. Wa ilmul injili kama unzil, akwai ilimin injila kamar yadda aka saukar. Wa ilmu zabur, akwai ilimin zabura kamar yadda aka saukar. Wa adadu kulli shajaratin wa madra, da adadin kowace bishiya da kowane birni fi jami'il bilad, a cikin dukkanin ƙasashe gaba ɗaya. Duk qur'anin Fatima radiyallahu anha ya tarkata waɗannan abubuwa ya dunkule gaba ɗaya. To saboda Allah da shi alƙur'anin ta da yawan nan bayanai filla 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 filla, da wannan da ya gajarta bayani, wanne ne ya fi amsuwa kenan, koko wanne ne alƙur'ani na gaske a wurin yan shi'a? Kaga na ta yafi wannan. To da wannan muke cewa malaman shi'a ba su da alƙur'ani. Kuna fahimta? To sai ma da ya sako tambaya, fa hal ya tura, da Allah ka gane mani, kam sawfa yakunu hadha al-mushaf al-khurafi al-kabir? Kana ganin wannan mushaf al-qur'anin na kage, yaya kake ganin girman sa zai kasance? Al-kabir, girman zai kasance min mujalladin wa waraqa. Kana ga za a samu volume volume nawa ne da kuma fallaye nawa?
Tunda ya comprising, ya ƙunshi komai. To tunda ya ƙunshi komai, kana nufin volume nawa za a samu kuma takardu nawa? Bal kai a'a, wa yaqulu rawi, rawi ma yana cewa wannan magana ta zo a cikin Dalailul Imama libni Rustum at-Tabari ash-Shi'i, sahifa falle na 105 zuwa 106. Khabaru mushafiha salawatullahi alaiha, labarin alqur'anin ta shine can kuma a cikin Mustadrak Safinatul Bihar ya zo cikin mushaf Fatima az-Zahra alaiha salam, qur'anin Fatima az-Zahra. Bal wa yaqulu rawi, kai rawi ma yana cewa inna imamahum qala, wai Imam ya ce wa ma wasaftu laka ba'da ma fil waraqati thaniya, ban ma siffanta maka abin da ke cikinsa ba na takaddu guda biyu ba. Wala takallamtu bi harfin min, takadda ta biyu ban ma ce komai ba, duk wannan bayanin da na baka yana cikin falle ne guda ɗaya. Sunayen garuruka da ƙaune da birni har da kai naka yanzu da kake zaune da na babanka da na kakanka da muminai da kafirai da sauransu da bishiyoyi da ganyayyakinsu da kayayyakin marmarinsu, to wannan duk a cikin magana guda ɗaya ne. Shi takarda ta biyu ma ban ce da kai wani abu ba, saboda gudun kan ɓata maka lokaci kuma tsawaita maka bayani. Shi yasa na baka abin sama da dunkule kawai. Mana muna fahimta? Daga cikin i'tiqadat, kudirin malaman Shi'a, akwai kitabun unzila ala rasul sallallahu alaihi wa sallam qabla an ya'tiyahu al-maut. Wai akwai wani littafi da aka saukarwa da annabi shi kansa alaihi salatu wasalam gabanin mutuwa ta zo mashi. Iftara al-Kulaini, Muhammad bin Yaqub bin Ishaq al-Kulaini ya kago ala Abi Abdullah rahimahullahu annahu qala, wai Abu Abdullah ya ci wa hasha, bai yi wa ya faɗi wannan magana. Inna Allah azza wa jal, wai Allah subhanahu wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, anzala ala nabiyihi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kitaban qabla wafati, ya saukar wa da manzonsa na tsira wani littafi gabanin shi annabi ya rasu alaihi salatu wasalam. Faqal, sai ya ce ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kaga duk waɗannan abubuwa suna nuna mana yare ne irin na Farisawa, saboda Allah subhanahu wa ta'ala bai ce da annabi ya Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. An fahimci wannan? Barin ka maka misali na hankali, kaman kai ne da sirikinka, sunan sirikinka Khamis misali, sai ka zo wurin shi, ya kana auren diyarsa, kallonsa za ka yi ka ce Khamis ina gajiya ko ina kwana baba. An fahimta? To tsakanin Allah subhanahu wa ta'ala da annabi sallallahu alaihi wasallam matsayinsa ya wuce kira shi haka ya ce ya Muhammad sallallahu, matsayinsa ya wuce haka. Sirikinka ba ka iya kiran shi gasat. Kuma yadda za ka gane haka, idan ka ɗauki sunan mahaifin matakka ka sa wa ɗanka, sai ka ba shi wani ɗan laƙabi, ka jana cewa Abba ko Baffa ko Farhan ko Sa'adan Sharif a abubuwa da dama ba kake ba, saboda girman matsayin mai suna. Idan ka san aure ya daɗi sai ka ce da miji, mata zan ce da miji uba, to kai ma ka ce da ainihin babanta mahaifi. To wannan formation haɗe-haɗe zai nuna maka magana ce wasu mutane maguzawa suka haɗu kawai suka zauna suka haɗa. Wai wannan littafi da ya sauka sai ya ce ya Muhammad alaihi salatu wasalam, hadhihi wasiyatuka ila nujaba, waɗannan ko wannan ita ce wasiyarka zuwa ga ma'abuta hankali, jam'u Najib. Wai suna magana wasu mutane ne waɗanda Allah zai turo su za su yi riko, za su riƙe duniya, min ahlik, daga cikin iyalanka. Qal, sai annabi ya ce alaihi salatu wasalam, wa man nujabatu ya Jibril? Menene nujaba? Su wane ne zakakure ko jagorori ya kai Jibril? Faqala, sai ce Ali ibn Abi Talib wa wulduhu alaihi salam. Ai ba kowa ba ne Aliyu, su ne jagororin nan da shi da ƴaƴayensa radiyallahu anhu.
Wa kana ala alkitabi khawatim min dhahab. Shi wannan littafin ya kasance yana da wani tambura haka na zinari. A malamai, ban san ko kuna fahimta maganar ba. Shi alqur'ani da ya sauka, ya sauka ne a fallaye ko a rubuta shi aka daga baya? To shi wannan littafin wanda aka saukar wa da annabi gabanin ya rasu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, a cewa yan shi'a littafi ne ka cokan, a gefensa akwai tambari, tambarin ma na zinari. Kenan abin da kake fahimta, shi matsayin littafin nan ya fi me? Tun da shi ka coka aka saukar da shi a dunkule, sannan bayan an saukar da shi har ma yana da wasu tambura na zinari. Kaga wannan magana ma akwai tufka da warwara. Zinarin da aka ce an haramta wa maza mu'amala da shi, annabin nan an ba shi kayayyakin nan na zinari, ya ce a'a, ba ni da buƙata, wannan nasu ne a nan amma namu ne a can. Kuma shi ne za a sauka masa da littafi kewaye da zinari sallallahu alaihi wa sallam. Muna fahimta? فدفعه النبي صلى الله عليه وآله وسلم إلى أمير المؤمنين عليه السلام. النبي سيدنا كيوان اللي كتشو كان نوصيا يبيو أمير المؤمنين. وهي أمير المؤمنين علي رضي الله عنه. أما فكركم أنت شي قرآني ونن نامو da ya sauka, shi da ya sauka kowa ya san da saukansa ko wasu mutane ne suka san da saukansa? To amma shi wannan littafin na wasiya Aliyu kadai shi ya sani, ce gashi wannan naka ne saboda abin kai shafa. Kuna fahimta? Wa amarahu an yafukka khataman min, sai annabi alaihi salatu wasalam ya umurci Aliyu da ya buɗe wannan ainihin tambari, wa ya amala bima fi, yayi aiki da abin da ke cikin sa. Fa fakka amirul mu'minin alaihi salam khataman wa amila bima fi. Aliyu sai ya buɗe wannan wato tambari, stamp, yayi aiki da abin da ke cikin sa. Thumma dafa'ahu ila ibnihi al-Hasan, sannan sai ya ɗauki wannan littafi sai ya miƙa wa ɗansa Hasan radiyallahu an. Fa fakka khatama, shi ma sai ya buɗe wannan ainihin tambarin. Summa kadhalika ila qiyam al-mahdi, hakan nan dai wannan ya baiwa wancan limamin, wannan imam din ya baiwa wancan, haka za a ta yi har dai mahdi ya zo ya bayyana shi ma. Ko da shi kun san yanzu yana nan cikin Kurfi, shi yana nan. An kun san mun sha bayani, shi ta cinye ya tsoro kamar ciyawa, kowa yana fitowa ne. Riwaya ce ta in shi'a, ba mu ba kage ba ne muka yi. Shi tsurowa ya ta cinya, ba wai fitowa yake kamar da ake haihuwa ba. Sannan an haife shi a shekara ta 255, kuma har yanzu yana nan a raye. Zakakuran malaman shi'a su kaɗai suke ganin sa, suna mashi wasiƙa, shi ma yana masu. Amma wasiƙar kai in ba ɗan shi'a ba ne ko baka zama wata tsiya ba a shi'a, ba za ka iya ganin wasiƙa ba, ba ma za ka san an yi ta ba. At-ta'liq, rataya. Yukhribuna buyutahum bi aydihim wa aydil mu'minin. Ƴan shi'a suna rusa gidajensu da hannunsu da kuma hannun mu'minai. Fa'tabiru ya ulil absar. فالرسول صلى الله عليه وآله وسلم هنا كما يزعمون يسأل. A cikin wannan riwaya, kamar da suke riyawa, annabi alaihi salatu wassalam yana tambaya man huwa Najib, wane ne jagora? Shi ma bai san su ba. An bai wa annabi saƙo zuwa wurin wasu mutanen da shi kansa bai san su ba. Alƙur'ani ko abin da ya ce wa ma arsalna min rasulin illa bilisani qaumi. Duk mutumin da za a aiko da annabta, ana aiko shi ne da yare irin na mutanensa. Shi yasa kowa zaka ji an ce wa ila Thamud akahum salihan qala ya qaumi ibudullah, wa ila adin akahum hudan qala ya qaumi ibudullah, wa ila Madyana akahum shu'aiban qala ya qaumi ibudullah. Saboda sun san shi, shi ma ya san su. Shi yasa annabi Nuh suka ce la in lam tantahi ya Nuh la takunanna min al marjumin. Annabi Lut, la in lam tantahi ya Lut la takunanna min al mukhrajin. Saboda mun san ka, ka san mu. To amma shi annabi a wannan takarda sallam an aike shi, an ce ga takarda ka je ka kai manujaba min ahlik, shi ma bai san su ba. Kaga wannan ma bai dace da matsayin Allah ba subhanahu wataala in bacin karatu. An fahimta?
Fa huwa sallallahu alaihi wa sallam lam ya'rifu hatta nazala bihi al-maut. Annabi bai san waɗannan shugabanni ba guda 12 har sai da mutuwa ta sauka. Fa hadha ya'ni, wannan kenan abin da za mu fahimta, anna rasul sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kama fi riwayatihim hadi, annabi kamar yadda ta zo a cikin wannan riwaya, lam yu'lin lin-nasi man huwa an-najibul wasiyyu min ahlihi. Abinda za mu fahimta daga wannan riwaya, annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam bai bayyana wa al'umma wane ne shugaba wanda ya bar masu wasicci da shi ba, tunda shi kansa a wannan riwaya bai san su ba sai da aka ce ga su. Sannan kuma yana hali ne na rasuwa, sai ya ɗauki littafin kacokan sai ya ce ma Aliyu gashi. Kaga bai yi wa kowa bayani ba kenan. An fahimta? Bal kai a'a, lam ya'rif zalika illa inda wafatihi sallallahu alaihi wa alihi. Kai annabi ma bai ma san haka ba fa sai a lokacin rasuwarsa. Fa'tabiru ya ulil absar, kuma abuta hankali to ku lura. Saboda inda wani abu ne da ya bayani to ya kamata a ce kowa ya san sa, babu wanda ya sani, shi ma da kansa bai san su ba. To in shi bai san su ba, Aliyu radiyallahu anhu shi kadai aka bai wannan takarda, wane ne yake da hujjan da zai ce Aliyu shi ne ya cancanta ya jagoranci? In ma riwayar ta inganta. Wannan fa bai sake matsayinka ba. Misali kai ne mahaifinka Allah ya masa rufin asiri sai ajalinsa ya sauka, sai ka fito da wata takarda ana magana gado, sai ka ce to akwai wani gida a Kakuri, dama ina ta son yi bayani, gashi jama'a assalamu alaikum, za ku gane sa hannun wane ne wannan? Ce eh, yayi kama da na baba, ba ma kama ba ne, na baba ne, sa hannun baba ne. Wallahi tallahi wannan magana daga ni sai Allah sai baba, gidan nan na Kakuri ya ce ya bani, ga sa hannun shi. To wannan bai sake ba. To bari in tambaye ka, magadan za su aminta ko bori za su maka? A'a, baba tun yana lafiya bai fito da wannan abu, sai kai ka zo mana takarda da wani ka ce baba baka, kai da kuma ba Allah shine na gungu. Hankali zai kama wannan? To shine wannan magana. Ka ce a wai takarda an saukar da wannan littafi, babu wanda ya san wannan littafi, annabi da kansa an aike shi wurin wasu mutane daga cikin iyalansa wanda shi ma bai san su ba, kuma yana harama zai bar duniya, ya bar duniya kawai sai ce to kai gashi dai ku ne aka ce. To in shi bai yi bayani ba, wane ne zai gamsu da bayaninsa? Malamai kuna fahimta? To wannan fa ita ce shi'a jama'a. Waɗancan baƙaƙen mutane su ne 'yan shi'a, waɗancan kuma su ne malamansu. Shi yasa ɗan uwa nan da Allah ya masa gyaɗan dogo ya ce kai wallahi malam da na ga abu ya zama murɗa murɗa da dabara, nakan tashi na ce ya Allah wannan shi'a ka ga na shige ta da zuciya ɗaya, idan addini ne Allah ka anshi rayuwa ta kai, idan ba addini ba ne Allah ka gaggauta tsamar da ni. Ina gaya maka sanda yake bani wannan labarin sai na ji hawa yana keta mani, saboda sai na ga Allah ya so shi da rahama, dan shi ya kama abin rige rige gani yake addini ne. Yace duk waɗannan maganganu da kake faɗa wallahi mun ji su mun gani. Yace amma na ƙasa baka iya sani saboda rufe abin ake, sai ka haura ka ɗan yi sama sai ga abu an buɗa maka gashi an cin gashi nan. To daɗin da na ji taimakon da Allah ya yi masa har ya ganar da shi ya tsaya ya yi addu'a, bai tsaya yana faɗa ba. Ya ce kuma duk waɗannan abubuwa da kake magana an kama ɗaya su mukan zo mu tattauna musu, to kun ji ba abin da ya ce, wallahi ai gaskiya ne, to ya za mu yi? Wani ce to kaga tunda kwangila ne mu ci gaba kan kwangila. Wani ce a gaskiya mutumin nan gaskiya yake faɗa, mu gyara. Shi dai ce ina ta makirkata hakan nan kaman koɗi, in gabatar da kafata in janye, in yi gaba in dawo. To ƙarshe dai Allah subhanahu wataala sai tsamar da ni. Lawhu Fatima, banda mushafu Fatima, banda mushafu Ali, banda kitabu Ali, banda littafin da aka saukar wa annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam gabanin ya rasu. To abin da yake akwai, Fatima kuma tana da wani allo nata daban radiyallahu anha, shine zaka dinga ganin tambura a manyan zobunna da wasu irin hatimai masu kama da irin na matsafan abin nan Yahudawa. Ka dinga lura, zaka dinga ganin shi a hannu, inda ɗan shi'a ya kai ɗan shi'a za ka gan shi da babban zobe da tambari da hatimi mai kama da irin ƴan ƙungiyan asiri na Yahudawa.
Wai duk wannan zane ne irin na Fatima. Za mu kwana nan, Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu sati na gaba, za mu ci gaba da bayani inda muka tsaya. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Game da abin da aka karanta, insha Allah, idan akwai tambaya sai a yi tambayoyi insha Allah. Akwai wani bawan Allah da ya zo da littattafai masu ma'ana sosai game da Shi'a na Dr. Labbo. Littattafan nan suna da ma'ana sosai, ko da kai ba za ka samu damar karantawa ba, to yana da kyau ka siya ka kai wa mata a gida a madadin su yi dinga karance-karance na littafan Hausa, sai su dinga kakkaranta waɗannan abubuwa su daɗa gane shi'ancin da kyau da kuma yadda abubuwa suke. Ya kawo littafin, na ga suna da ma'ana ƙwarai, kuma na yi recommending lallai yana da kyau a siya, musamman ga mata, maimakon mu ba su suna karance-karancen littafan Hausa wanda ba zai haifar mana da wani abu ba, to kamata ya yi mu siya mu kai musu gida. Na'am, Malam Sufyanu Tsauri. Musa Fatima radiyallahu anha. Eh, ai shine ina jin ka zo a makare. Nace shi in yana nan a ina yake? Domin Qur'anin mummunan duk inda ka je zaka same shi. To shi ba a samu sai dai a wurin su. Eh, ba a samu sai dai a wurin su, sai kuma wanda Allah ya ciyar yayi wa gyaɗar dogo, in ya rabu wanda daga cikin sai ya samu. Amma shi abu ne yadda ka san kunzugu ba a iya samun shi. Na? A ba a samu. Eh, ba a samu. Na. Akwai tambaya game da abin da muka karanta? Alaikum salam. Eh, akwai wanda aka rubuta da Hausa cikin littafin da aka kawo, akwai kuma wanda aka rubuta da Larabci, akwai wanda aka rubuta ma da Turanci. To duk dai wanda mutum ya ga cewa zai fi masa ma'ana, to insha Allahu a neme shi, ko na Turancin ko na Larabcin ko na Hausa. Eh, mu dai sanya matanmu su zanto su ma suna da basira akan menene shi'anci, kuma alhamdulillahi sun fara ganewa. Dan duk yarinyar da mutum ya tafi neman ta, in dai har ya ce shi dan shi'an ne, to sun raba ja. Alhamdulillah, wannan ci gaba ne. To amma yanzu abin da suke yi, sai mutum ya bar gemu ya dage wando, wai shi ma ahli sunna. To in aqida ni yanzu ka gan zan nema aure, zan tafi kaco kan ce ni ne na zo nema. Kuma to ai ba wa ma magana aqida ma, ai ba za ni ga ni na zo nema da kai ka masa aqida ta. Misali, in ma baka san nin ba ne zan yi bayani. To kai in aqidar taka ta Allah ce, me yasa kake ɓoye ta? Tsoron me kake ji? To shi sa dole mu tashi mu faɗa da shi'a, don shi'anci yana ɗaya daga cikin abin da ya fi mana da bala'o'in da muke ci a cikin ƙasar na a yau. Kuma duk inda ka ji ɗan shi'a zai yi aure, ka taimaka wurin raba auren, ka yi jihadi. Kuma in ma an ƙulla akan rashin sani, to lallai ka yadda za ka yi sai auren ya rabu, ka yi jihadi. In ma sun yi irin taƙiyan ya zo ya aure yarinya, ya tafi da wandon shi a ɗage da gemu a yi auren, to duk yadda za ka yi wurin ya maɗiɗi auren ya rabu, to kai. Kuma alhamdulillah, ni a duniyar nan ko da ban samu komai ba sai wannan kawai, ko da ban karantar da wani abu ba sai wannan, to na gode wa Allah, saboda aure da yawa ya mutu saboda wannan karatun game da shi an ci da abin ga. To ko nan kawai na samu, in ma ban karatu, to in Allah da ina tawassuli da shi, Allah ya shi ayyuka. Dan ba fitina da sharri da bala'i irin shi'a. Shi yasa kaji mai karatun yana faɗa, an zo an sa mutane suna ta kyaman mu, suna ta kyaman mu ba dalili. A saboda ba addini kake ba. Kai zaka zagi manyan bayin Allah ka ce kuma abi ka kai waye kai? To shi yasa wa ba da bainana wa bainakum al'adawatu wal baghdha abadan hatta tu'minu billahi wahda. Na'am.